To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC a nan London, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaban 'yan sandan Najeriya ya ba da sanarwar kafa rundunar da za ta maye gurbin SARS da aka wargaza sakamakon zanga-zangar gama gari. BBC ta samu labarin cewa China na farauta al'ummar Ugul a wajen ƙasar tare da taimakon gwamnatocin yankin Gabas ta Tsakiya. Babban sufetan rundunar 'yan sandan Najeriya ya ba da sanarwar kafa rundunar da za ta maye gurbin SARS wadda aka rusa sakamakon zanga-zangar da ake ci gaba da yi a ƙasar. An yi wa sabuwar rundunar laƙani da SWAT. A makon gobe dakarunta za su soma samun horo kan ayyukan 'yan sanda na musamman. Shugaban 'yan sandan ya kuma ce a saki dukkan mutanen da aka kama a zanga-zangar da ake. Sannan ya umarci jami'an nasa da su daina amfani da ƙarfi akan masu zanga-zangar. Daga Abuja ga Isaac Khalid da ƙarin bayani.
Sifeta janar na 'yan sandan na Najeriya dai ya ba da umarnin a saki dukkanin mutanen da aka kama yayin zanga-zangar ta 'yan kwanakin nan da aka kwashe kamar mako guda ana yi a faɗin Najeriya. Ya ce masu zanga-zangar suna da 'yancin su yi zanga-zanga cikin lumana, kuma dukkanin ƙorafe-ƙorafensu sahihan ƙorafe-ƙorafe ne, sannan gwamnati tana ƙoƙarin share musu hawaye. Ya kuma ba da umarnin cewa 'yan sanda su daina amfani da ƙarfi wajen tunkarar masu zanga-zangar, a maimakon haka su yi amfani da hanyar lalama da kuma sadarwa domin su fahimtar da 'yan ƙasa dangane da halin da ake ciki. Haka zalika, a lokacin da ya yi wannan magana, wato a wajen taro da ya yi da masu ruwa da tsaki waɗanda suka hada da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, an amince cewa za a kafa wani kwamiti mai zaman kansa domin binciken zarge-zargen keta haƙƙin bil'adama da ake yi kan 'yan sanda na cewa sun keta haƙƙin ɗan adam cikin 'yan shekarun nan a baya-bayan nan, ta yadda za a share wa masu zanga-zangar hawaye, sannan mutane za su iya gabatar da ƙorafinsu ga wannan kwamiti wanda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa za ta kafa nan da mako guda. Wannan dai na cikin irin matakan da hukumomi ke ɗauka da nufin kwantarwa masu zanga-zangar da ke fitowa kan titi a hankali domin su daina ita wannan zanga-zanga.
Isaac Khalid kenan. To tun farko ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce 'yan sanda sun hallaka akalla mutane 10 a Najeriya a satin da aka kwashe ana zanga-zanga kan rundunar ta SARS mai yaƙi da fashi da makami. 'Yan sandan sun ce su ma an kashe musu jami'ai biyu. To baya ga Amnesty ɗin, wasu ƙungiyoyi a wajen ƙasar ma suna yin tir da halayyar wasu jami'an tsaron Najeriya. Ga ta bakin Vincent Magombe, daraktan Africa Inform International.
The sad thing about this is that
Abun bakin ciki game da wannan shine idan da a ce wannan bidiyon da ke nuna jami'in rundunar SARS yana harbin wani mutum akan titi bai fito ba, bana tunanin da mun kai inda muka kawo yau. Da har yanzu wannan rundunar za ta ci gaba da kasancewa. Na yi magana da wasu abokan aiki a Legas a jiya, kuma babu wani daga cikinsu da ya yi imanin cewa gwamnati tana da niyya ko kuma tana son kawo sauyi a ɓangaren ayyukan 'yan sanda da kuma hukumomin tsaro. Kun ga gagarumar zanga-zanga da aka gudana a Legas da kuma wasu birane waɗanda kuma ke karuwa. Kuma ina sa ran cewa zanga-zangar za ta ci gaba da karuwa ne kawai. Wataƙila ma kuma ta bunƙasa har sai an samu sakamako na haƙiƙa game da abin da gwamnati ta yi alkawarin za ta yi.
Until real results come out of what the government has promised to do.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Masu bincike a Amurka sun ce an samu mutum na farko a ƙasar da aka tabbatar ya sake kamuwa da coronavirus. Sun rubuta a mujallar likitoci ta Lancet cewa alamun cutar a jikin mutumin mai shekara 25 sun yi muni a wannan karan. Wannan ya sa ana tababa game da irin kariyar da mutum zai iya samu daga ƙwayar cutar. Ƙwararrun kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira ga hukumomin Kamaru da su sako jagoran 'yan adawa Maurice Kamto daga ɗaurin talalar da suka yi masa, kuma su sako ɗaruruwan magoya bayansa da suka tsare bayan zanga-zangar da aka yi ta yi a ƙasar a watan jiya. Ƙwararrun na kuma son a yi bincike mai zaman kansa kan batun taka haƙƙin bil'adama a Kamaru ɗin.
An yi amanna cewa a 'yan shekarun nan gwamnatin China ta tsare al'ummar Ugul da suka kai miliyan 1 a sansanoni na neman sake musu halayya. A yanzu kuma BBC ta samu labarin cewa China tana farautar 'yan Ugul ɗin a wajen iyakokinta a Gabas ta Tsakiya tare da taimakon gwamnatocin yankin. Sashen Larabci na BBC ya gudanar da bincike inda ya gano cewa ƙasashen da suka hada da Saudiya suna ta sakiyar Ugul ɗin zuwa gida China, inda aka hakikance cewa ana tsare su. Ga Muhammad Annur Muhammad da fasarar rahoton Emir Nader.
Sudinisa na da aure da 'ya'ya biyar. Tana ɗaya daga cikin 'yan Wiga daga lardin Xinjiang a China da ke zaman gudun hijira.
'Ya'yanmu sun zama marayu, an bar mu mu kaɗai.
Shekara 2 da ta wuce Usman mijin Sudinisa ya tafi aikin hajji Saudiya yayin da yake can, 'yan sanda sun kama shi.
'Yan sandan farin kaya sun je gidan 'yar uwarsa a Saudiya. Suka sa masa ankwa suka tafi da shi. Bayan kwanaki 15, ya kira ta ya shaida mata mai yiwuwa za su mayar da shi wani wuri. Daga nan an shaida musu an mayar da shi China. Sai suka bani mummunan labarin.
Tun 2009, China ta kaddamar da wani yaƙi kan ta'addanci a Xinjiang don magance abin da ta ce neman ɓallewar musulmi ne bayan faruwar munanan wasu abubuwa kamar tayar da bam a wata tashar jirgin ƙasa a 2014. A yau an yi amanna an tsare 'yan ƙabilar Uyghur fiye da miliyan 1 tare da sauran tsiraru mabiya wasu addinai a sansanoni a ko'ina cikin Xinjiang. Waɗanda aka taɓa tsarewa sun yi zargin cewa waɗanda ke sansanonin na fuskantar azabtarwa idan suka ƙi yin watsi da harshe da kuma addininsu, abin da China ta musanta.
Nazarina ya gano cewar 'yan kabilar Uyghur biyar ne aka mayar China daga Saudiya, na kuma san uku daga cikinsu. Masar ta mayar da ɗalibai fiye da 20, ina da sunayensu, ina da takaddun shaidarsu, don haka zan iya cewa su 20.
To shin me yasa Saudiya da Masar ke bayar da haɗin kai kan murƙushewar da China ke wa jama'ar Uyghur? A watan Fabrairun bara, Yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman ya kai ziyara China, kawar kasuwanci mafi girma da ƙasarsa. A can ya sanya hannu a yarjejeniyoyin dala biliyan 28 da suka hada da yarjejeniyar dala biliyan 10 don gina wata matatar mai a China. A ziyarar, kafar watsa labaran gwamnatin China ta ba da rahoton cewa bin Salman ya shaida masu masaukinsa China tana da 'yancin aiwatar da yaƙi da ta'addanci da kuma tsatsauran ra'ayi domin tsaron ƙasarta.
Gwamnatin China ba tare da kunya ba ta yi amfani da fargabar da ake yi a duniya game da ta'addanci da nuna kyamar musulunci domin gaskata manufofinta a Xinjiang. Kuma mayar da 'yan Uyghur China a wannan lokacin a zahiri keta ɗaya ne daga cikin muhimman dokar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya wadda ta hana mayar da mutane wurin da suke tsoro za su fuskanci cin zarafi.
Ofishin jakadancin China a London ya shaida BBC an yi ikirarin ne bisa raɗe-raɗin da aka ƙirƙira. China bata taɓa tilasta wasu ƙasashe da su mayar da mutane da ƙarfi zuwa cikinta ba. Ofishin jakadancin Saudiya ya ce Saudiya na duba duk wani batu da ya shafi fitar da wani mutum bisa yanayin abin da ya shafe shi, ba tare da la'akari da jinsi ko addini ba. Ofisoshin jakadancin Masar da haɗaɗɗiyar daular Larabawa kuwa ba su amsa buƙatar mu ta yin sharhi ba. Tambaya ga masu son neman mafaka a wajen China ita ce, ko za su sake ganin ƙasarsu ta haihuwa ko kuma iyalansu kuma za su samu mafaka mai kariya a waje?
To a ɓangaren wasanni kuma, ɗan wasan gaban Portugal da kuma Juventus Cristiano Ronaldo ya kamu da ƙwayar cutar COVID-19. Hukumar ƙwallon ƙafa Portugal ta ce Ronaldo mai shekara 35 ya keɓe kansa kuma babu alamun cuta a jikinsa, sannan yana jin garau. Sauran masu buga Portugal ɗin ba su da koronar kuma za su wakilci ƙasar gobe a gasar Nations League inda za su kara da Sweden. Wata majiya a West Ham kuma ta ce kulob ɗin na adawa da shawarar da Liverpool da Manchester United suka gabatar ta yi wa tsarin Premier League babbar kwaskwarima. Liverpool da Mani ne suka kirkiro da shirin, kuma kawo yanzu babu kulob ɗin da ya hito hili ya goyi bayansa. Za a ba Everton da Southampton da kuma West Ham ɗin matsayi na musamman a ƙarƙashin shirin tare da manyan kulob shida na Premier League ɗin. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.